Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima adama allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Ga wasu mafarkai guda biyar wanda suna daga cikin mafarkan da idan wato ana ce maka an maka sihiri, an ma sihiri, kuma kana yin magungunan sihiri ɗin, to idan ka yi su, ka yi ɗaya daga cikinsu, to yana nuni cewan magani yayi kyau, sihiri ya warke ko kuma yana dab da warkewa. Wanda irin wannan mafarkai muna buƙatar su a irin wannan lokaci da al'amura suka yi yawa na baki da jifa da tasirin ido na mahassadi wanda ake cewa maita da shauransu. To zaka ga mutum yana ta yin magani, yana so ya san wata ƴar alama cewar ya yake ciki, shin abu yayi ko bai yi ba, duk da akwai alamu da yawa na physically wanda a fili zaka ji cewan ka samu sauyi ɗin, to kuma akwai alamu na ɓoye wanda mafarki na daga cikin hanyoyin da ake iya gane wato sihiri ya warware ko yana dab da warwarewa. Sanannen al'amari ne ga dukkan musulmi mumini wanda wato yake da mafi koma bayancin ilimi na addini, sihiri yana da wato haƙiƙa, kamar yadda Al-Qurtubi yake faɗa cikin tafsiri ƙarƙashin ayar wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. To sihiri Qur'ani ya tabbatar da shi, kuma ya tabbatar da irin sharrika da yake yi da irin abubuwa da ake yi ta hanyar sihiri, irin raba miji da mata, wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bi bainal mar'i wa zawji, da shauran abubuwa da hadisai da suka yi bayanai akan haka. To wannan mafarkai, na farko mafarkin annabin Allah Annabi Musa alaihi salam. Kun sani Annabi Musa yana daga cikin annabawa da suka fafata da matsafa, bokaye masu sihiri. Ya fafata da su kuma ya ci galaba a kansu alaihi salam. To mafarkinsa yana daga cikin mafarkai masu kyau, musamman idan mutum an masa sihiri ko kuma mutum an raunana shi, maƙiya sun yi rinjaye a kan shi. To mafarkin Annabi Musa yana nuna cewan wato fawa ta dawo, ƙarfi ya zo, nasara ta zo. Idan sihiri ne kuma sihiri ya warke ko yana dab da warkewa. Ba shi kaɗai Annabi Musa ba, duk wani gurbi daga gurbin Annabi Musa, kai ko hularsa aka nuna ma aka ce wannan hular Annabi Musa ce, to tana gaya maka inda sihiri a jikinka to an yi bankwana. Ko sandarsa alaihi salam da yake riƙewa, ko hannunsa, duk wannan yana nuni cewa mutum sihiri zai warware. Kai idan mutum a bursin yake ga Annabi Musa ma, to lokacin fita yayi. Idan damuwa ce ma, ƙari kan bayanin da muke, idan damuwa kake da ita kaga Annabi Musa alaihi salam, to shi ma bishara ce ta wato damuwan nan ta zo ƙarewa. Mafarki na biyu, yin turare, hayaƙi kenan. Kai mafarki kana turara jikinka da itatuwa. To wannan shi ma yana daga cikin, domin shi ice ko a fili itatuwa da ake haɗawa na turare yana daga cikin mafi ƙarfin, bayan ayoyin Alƙur'ani da abu abin da za a haɗa na magani, to yana daga cikin mafi ƙarfin abin da ke lalata sihiri turare, hayaƙi. Yana daga mafiya ƙarfi, in bai zama mafi ƙarfi ba. In ka cire addu'o'i da musulunci ya koyar, To in dai wani abu ne ba wannan ba wanda za a haɗa dan maganin sihiri, to ni ban san abin da ya fi hayaƙi tasiri ba. Ban ce babu ba, kawai dai ban sani ba. To mafarkin ka ga kana hayaƙi kana turara jikinka, wannan shi ma yana nuni a bisa warkewa daga sihiri. Kai har ma yana batun samun arziki. Yau dama sihirin in yayi tasiri yana kulle ma tunani ne, duk wasu ƙofofi sai su toshe maka saboda tunaninka baya yin kyau. Dan haka duk tunanin da ƙwaƙwalwarka za ta kawo maka mara kyau ne wanda an daina yayin shi a wannan lokacin. In business ne za ta kawo ma tsohon business ne, ka je ka yi ai ta asara, ai ta rasa kuɗi, kuɗi su ta lalacewa. Saboda ƙwaƙwalwarka ba ta yin tunani mai kyau wanda akwai mafita a ciki saboda wannan sihirin. Da haka ƙofofin arziki kana da sihiri da wuya harkokinka wallahi su dinga gaba, sai dai su ta baya. Ko me za a baka zai lalace ne kawai. Allah ya kiyaye mu. Da haka babban masanin fassarar mafarki al-Imam Abdul Gani Nabulisi rahimahullah, mai littafin Ta'birul Anam kenan, ya ce shi yin turare a bacci hayaƙi irgamul lil adu, wato turmuza hancin maƙiyi ne, wa nasrun alal hasudi, kuma samun nasara ne akan wanda ya sa ka gaba yake ma hassada, wa amanun minal khawfi, kuma samun aminci ne a tsorace kake, washifa'u minal amradi, kuma samun waraka ne daga cuce-cuce, wa ibdalu sihiri, kuma warware sihiri ne, wa jalabul lirrizqi, kuma jawo arziki ne. Wannan duka a turare, wannan duka a turare. Saboda haka malaman fassarar mafarki suka ce in dai mutum ya gan shi yana yin turare to a cikin bacci, wannan alama ce da take nuna warakarsa daga sihiri da maita da hassada. Sai na uku shine wato igiya tana warwarewa. Wasu suka ce ƙullalliyar igiya, kaga igiya an ƙulla ta da ƙarfi gamgam, to suka ce warkewa ne daga sihiri. Sai na huɗu, mafarkin karanta suratun nasi ko ka ce falaki da nasi, domin ayoyi ne da aka saukar da su lokacin da Labidu yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri, su aka saukar manzo Allah ya karanta, Allah ya warware sihirin. Saboda haka Abdulgani Nabulus ya ce wanda da ya mafarki yana karanta suratun nasi ko ana karanta mishi, to ana ije masa sihirin masu sihiri da kaidin shaiɗan da waswasi. Sai na biyar, karanta suratu Yunusa alaihi salam, kana karanta ko ana karanta maka, shi ma waraka ce daga sihiri. Ko ka ga an rubuta ko ka ji kana jin wani yanki daga cikin surar, to Allah zai juyar ma da kaidin masu kaidi, kuma za ka sami waraka daga sihiri. Kamar yadda Abdulgani Nabulus ya faɗa, ya ce wa yaruddullahu ta'ala anhu kaidal ka'idina wa sihiras saharati. Duk wanda yayi mafarki yana karanta suratu Yunus ko ana karanta mishi dukanta ko wani yanki daga ciki, Allah zai juyar masa da kaidin masu kaidi da sihirin masu sihiri. Wa in talaha maridun shafahu Allah ta'ala, in mara lafiya ya karanta ta kuma Allah zai bashi lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.